Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 4 ga watan 12 shekara ta 2023, mun sake lalubo ɗan Aliyun ɗan Shago, ɗan dambe na ɓangaren Jamus, wato Arewa, a wata turka-turka da take gudana a wannan lokaci. Ɗan Aliyun ɗan Shago, a kwanakin baya, ko in ce kwana 2 da suka wuce, ka yi fira da ni akan wato damben da kake bugawa jihar Kano na festival, wanda ka ɗan yi ƙorarrufuka akan albashinka da ba gani ba na kwana 2, wata 2 kai. To bayan ka yi wannan ƙorafi, bayan bidiyo ya fita, mun ji shi mai gidan damben wanda kake cewa shine jagoran ku a wannan tafiya, kamar yadda dai muka sani ba shine yake biyan albashi ba, gwamnati take biya, amma shine jagora. To ya fito ya yi bayani akan cewa wannan albashi baka je banki ka yi ƙorafi ba, kuma ya kun yi magana kai da shi, ya ce ka je banki ka je da statement ɗinka ka yi ƙorafi. To ya wannan batu yake? Ka je banki ɗin ka yi ƙorafi ko kuma dai baka je ka yi ƙorafin ba a banki?
To, assalamu alaikum, da fatan ina muku fatan alkhairi. Yawa, ni ne dai wanda aka sani ɗan Aliyu ɗan Shago, kuma a cewa ɗan Aliyu na Arewa. Ko ba gaskiya ba? Eh, akan abin da ke tafiya tsakanina da ƙungiyar Kano ɗan Liti, magana ce ta biyan albashi. Kuma domin Allah, wannan abun ba wai kamar cin mutuncin wani ba ne ba. In mai ji sakare ne, mai sare ba sakare ba ne ba. Abin da magana, abin da mutane ke son kowa ya fuskanci abin da ke tafiya. Domin Allah, 'yan dambe ba ni kaɗai ba ne ba wanda muke buga wannan wasan, ko ba gaskiya ba? Na kira ɗan Liti ya yi so nawa, a gane, sai ya ce man me ya kaza kaza, ya ce in je banki. Na je banki, na je banki, ya sai ɗaya ba sai biyu ba. Na je ce in ciro statement, na ciro statement daga na 26, na ga 25 ga wata har abin da ya kai ƙarshen wata. Ina turo mai.
25 ga wannan wata?
Eh.
25 ga wannan wata ka gani?
Ga watan 10.
Wanda shine aka biya ka?
Yau shine ba biya ni ba.
25 ga watan 10.
Yauwa.
Daga 20 daga wannan wata ne ba a biya ka ba?
20 watan 10.
Daga watan 10 ne ba a biya ka ba.
Zuwa watan 11.
Yanzu muna watan 11, Har mun shiga 12 yanzu.
12. Yauwa.
Ba ka gana watan 11 ba?
An ga watan 10 ba.
Ba ka gana watan 10 ba.
Eh.
To.
To yanzu ni meye dalili, meye aibu na zo na faɗi wannan magana? Ai ba wani abu ba ne ba. Ba cin mutuncin shi ne ba. Na zo na faɗi gaskiya ne akan abin da ke tafiya, kuma duk abin da ke tafiya akan harkar wasanni, saboda shine jagoran mu, ai kowa ya sani. Kuma yan damben mu, na je na gama, na gaya mu wannan, na gaya mu wannan, na gaya mu wannan, sai ce mu, sai ya ce duk abin da ke tafiya sun san abin ɗan Liti ya sani. Sai na je.
Dan Ali, a firar da shi ɗan Liti ya ce wannan albashi da ake biya, ka yi ƙorafi cewa ana biyan albashi naira 55,000, kai kuma kana tura naira 45,000.
Eh. Ba ƙarya
Kana tura naira 15,000.
Haka ne, ba ƙarya.
Ya yi ƙorafin wannan 15,000 da kake turawa, akwai wasu wanda su ake haɗa wannan kuɗaɗe. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya yi ƙorafin cewa ai wannan albashin da kake faɗa ai ba permanent albashi ba ne wanda jihar Kano take biya. Kamar a ce misali wannan ma'aikaci ne ɗan level 1, level 2, level 3 har zuwa level 13 misali, har zuwa yanayin dai tsarin albashi. Wannan abin kamar contract ne.
Ya dai faɗa, to mu aka yi wasan.
An saurari kaji, wannan abin kamar contract ne, ba albashi ne dindindin ba, za a iya cire ka.
To ai ba wani abu ne da an cire ne. Amma lokacin da aka ɗauke mu an ba mu wannan magana.
Kamar ya kawo misali ma da irin su Mustapha Kwarkwada, irin su da sauran wasu 'yan dambe wanda da suna amsa albashin, amma yanzu an cire su. To baka ganin kai ba kila kai ma ko yanzu kila contract ɗinka ya ƙare ne yasa ya zama ba a biyan ka?
Ya dai faɗa ne kawai don ya wanke kanshi.
To.
Ko ba gaskiya ba? Ai abin da nake son ka gane, baka ji ko cewa yayi ba, saboda yana magana ko za a tai Wannan season ɗin ba lallai ba ne in ci, saboda ko na je ba lallai ba ne in ci goal. Duk wanda yake tsammanin zai kawo a dambe ya kawo shi yanzu, ni ba tsoha ne ba, har yanzu da ƙarfi na. Kawai abin da ke kokon dan bana dan zuwa kwana 2 Kano in je in yi wasa ne. Ka gane?
Kamar yaya?
Kamar yadda ka ji na faɗi ma, yaushe wanda ka je Kano na je.
Eh, to me yake hana ka zuwa Kano?
Haka nan kawai, ba wai wani abu ne sai na yi ra'ayi. Ka gane? Abin da nake son ka gane, kaga kamar lokacin da yake cewa bana takardun makaranta da a'a, na yi makaranta, na yi primary, na secondary. Abin da yake cewa an kawo, kawai ce mun kawo national ID card ɗina, shi kaɗai ya ce in kawo. Ya zo ya tambaya, ya ce in kawo takardun makaranta, bai ce ni bai ce man kawo wani abu. Amma in yanzu yana so zan kawo mai su. Ai ba jahili ba ne.
Lokacin da za a ɗauke ku wannan aiki, ba a ce ku ka takardun makaranta aka kila aka tambaye ka kace baka da shi, ya je maka?
To bari in tambaye ka, ai duka 'yan damban, wallahi tallahi ba wanda ya ce zai ba, zan ce ma dai cikin afaskar wanda ma muka yi makaranta ɗaiɗaiku ne. Duka su ba wanda ya kawo takardun makaranta, ƙarya ne.
Na fahimta.
Yawwa. Abin da yake faɗi bai kamata a ce ba, ni ba wai ina aibata shi wani akan wannan, duk abin da yake faɗi ina so ne dan ya wanke kanshi. Wani ba na ba ne. Wannan albashi da a biya ni da kar a biya ni, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ko ba haka ba ne ba? To amma abin da yake magana, ya ce ya dan na ce ya san dutsen ma ciki da bai dan dutsen ma ne. In ka ji dutsen ma daga dan shekara 5 abin da ya kai shekara 7 ba ɓoye ne sai an kai gidanmu. Kuma akan magana da yake magana wai ni ban tsoron kowa, gaskiya ne, ba wanda nake tsoro wallahi, in dai akan haƙina ne. Ko ba gaskiya ba? Yawa, abin da nake son ka gane, na ce ba wanda nake tsoron kowa, duk abin da ne ma, duk abin da ka sanya zan yi ma. Ka gane, akan haƙinka zan zo na harka wasa in yi ma duk abin da nake so. Amma kuma ka zo kai ma abin da ba shi ne ma zan abin da ba shi ne, shine ce ba wanda nake tsoro. Ka gane? Yawwa. Kuma wannan albashi da ake cewa daga yau har jibi har gata, dan Allah dan annabi daga yau kada ƙara cewa za a biya ni, ba da su dogara ba. Ko an bani su yana wani abu, a'a, kawai yanayi na gani saboda su ma 'yan damben da ake takama da su.
Yanzu dan Aliyu, yanzu a firarsa ya ce ka je Kano, ka je banki, ka je ka bincika, ko kuma ka je ma'aikatar wasanni, ka je finance, wato office ɗin da suke biyan ma'aikata a Sport Council, ka je kai korafi.
To jiya ma bari in gaya ma.
Kana da tunanin zaka je kai wannan korafin a banki ko kuma a ma'aikatar wasanni, ko kuma kamar yadda ka faɗa a kayafi?
Abin da nake magana a yanzu, ina da wanda ke aikin gwamnati ba dama. Ka gane, abokai nan da suke aikin, wanda muka taso da su muka makaranta da suna aikin gwamnati. Sun zan kira ko lokacin da kira shi wannan garin, ina nan garin, na kira nake ce mai kaji wani wani wani, ya ce wallahi wallahi dakatar da kai, babu wani matsalar banki, banki na lahiya lau yake. Ka gane? Abin da nake yi magana, yan dambe, wannan abun akan kowa na iya faruwa, ai ba ni kaɗai ba ne ba. Eh, suna da yawa da wanda ake biya. Kuma wallahi a kwana tashi ni na gaya ma wannan abin sai ya faru da wani abu, sai ya faru da wani cikin yan damben nan. Ka gane? Duk wanda ake cewa ana biya su ma yanda aka yi man dole sai an musu. Na sani ta zaman ne. Saboda ita ga abin da nake son gaya ma, duk abin da ake so a dambe jihar Kano na yi. Ko magana da yake cewa ya ɗauko ni wani lokacin wai za a cire min ƙafa, ƙarya ne.
Za a cire kafa kamar?
Eh, wai yake cewa lokacin da ban da lafiya wai ya sanya an ɗauko ni taya.
Eh, okay, na fahimta.
Lokacin da ake cewa dan Ali Koshi wata lafiya aka cewa wannan shi yake nema na in fara zuwa gidan shi in mai wasa. Ka gane? Ya turo, ba ma dai turo a watan ɗan mu da lokacin muna good time da shi sosai. Watan ɗanmu ne zo gidanmu ya kwana ɗaya, biyu, uku, ko da wani lokaci a watan ɗanmu ne gidanmu har Allah ya samu sauƙi. Kai mutum da zan ce ma ya tura min kuɗi ba fiyalu wanda ya ma kai wallahi ko bayan rai sai na faɗi ya min lokacin na zan nan ban da lafiya ne tura min kuɗi. Ka gane? Shi kuma lokacin da ba kowa ma ke da wata waya ba, muna na ɗan yi training ƙawa na ya fara saki, ya fara saki, sai ya fara ganin bidiyo na ai a wajen ɗan mu ya tura yana ganin na samu lafiya. Sai ya kira ta ɗan mace da Allah ne za a yi mu shigo Kano. Na ce to nan wallahi ba wani abu. Ka gane? To ƙawa na ya riga warke, kumburi ne kadai. Wani magani ake sai nawa ake sai da maganin. Lokacin da muka yi so ɗaya so biyu ya bani kuɗin maganin. Lokacin wallahi bai kai 1000 ba. Wani maganin da ake abin nan ɗin shi. Wallahi bai kai 1000 ba. Tun so biyu ya ba mu kawo min kuɗin ake manci ake akwai ana kawo min kuɗin. Tun daga lokacin nan da aka zo na gare kamar ina takura masu. Ya dai haɗa da likitan da yake min abin nan. Yake min smart Massage.
Massage.
Tun da na so ɗaya aka ban wannan kuɗin bai kai ma 1000 ba. A gane? Tun daga wannan lokacin na ji na cewa sai a ce ai ba kuɗi ba kuɗi ba kuɗi, sai ce to ba na an bani kuɗin abinci na Zan je in ansa in saya. Tun ƙarfe 7 zuwa 8 zan je in je a yi min wannan. Mai ne nake sai? Ya fara bani kuɗi, yana bani kuɗi haka dai yana bani, nike sai da nike sana. Ni duk wanda ya min ya na sani ko ba gaskiya ba. Yauwa, na san ya min iya wannan abun, kuma amma ba gabaki ɗaya min ba. Ya min rabi na ya rabi.
Dan Aliyu, akwai zargi wanda shi Mamman Bashir Aliti yake faɗa cewa maybe baka ganin kila ko ba wani abun ne yasa aka ce an dakatar da, kamar yadda ya faɗa cewa ba albashi ba ne, contract ne. Kila ana ganin wai akwai ka da rashin tarbiyya kamar yadda ko rashin kunya ko abin da ya kama da haka. Kana ganin kila ba wannan ba ne?
Kamar ta me? Ni dai duk wanda ya san yana tare da shi, ni in dai kai man ni abin da dai ni ma sai na ma. Amma ni ba wani abin da ya haɗa mu da shi. In kuma akwai, me yasa bai faɗi wa da yi mana? Ni shi sa na ce ma ni in kai mun rashin daidai zan ma rashin daidai. Amma duk yanda kai ni mutum ko kashe ci na iya zama da shi. Ka gane? Amma duk abin da yake magana yana yin maganganu ne wanda maganan ma in baka tsaya ka fuskanta ba baka san abin da yake. Ka gane? Yawwa, duk yana so ya wanke kanshi, ni ba wani abu ne ba. Daga yau in aka ce ba a biya na, na haƙura duniya wa lahira.
Mu da magana baya Aliyu.
Saboda bar shi aka yi.
Ya ce za ka iya zuwa banki ko ka zo Kano ma'aikatar wasanni jihar da take biyan ka kenan, ko kuma ka je banki kai korafi. Na tambaye ka ɗazu, kana da tunanin za ka je ma'aikatar wasannin ta jihar Kano kai korafi cewa yanzu albashin ka na wata 2 baka gani ba, ko kuma za ka je banki ka je da bank statement ɗinka kai korafi cewa gashi banki, wani banki ne suke biyan ka ma dai a taƙaice?
Eh?
Wani banki ne suke biyan ka?
Bank account ina UBA.
Eh, account ɗinka. UBA suke biyan ka.
Eh.
To zaka je UBA bank kai korafi ka ce to gashi ban ga albashi na ba da ake biya na gwamnatin jihar Kano take tura min na wata 2. Kana da wannan tunanin? Ko kuma ka je ma'aikatar wasanni kai korafin cewa kuɗinka da ita gwamnati take biyan ka na wasanni ba gani ba na wata 2, ko kuma kamar yadda ka faɗa a kayafi.
Yanzu na gaya ma, yanzu ba na muke zan da kai ba. Ina iya kiran waya, duk abin da nake so a banki za a yi min. Kawai turo min za yanzu an samu ci gaba.
To ga abin da nake a yanzu ka ban amsa ba, za ka yi haka din ko kuma zuwa kanan za ka yi?
Abin da nake son ka gane, matsalar banki ba abin da ya samu banki na.
Ka je bankin ka korafi?
Su nawa na je duk sun gaya mun banki na lahiya da yake, ba wani abin da ya samu banki na. Waya za a yi mu ana biyan mu, an ce kai bankin ka samu Allah amma saura bai samu Allah ba, taya? Eh? Abin da nake son ka gane, ni ina ma magana ba wani zo in ci mutuncin shi ba ne ba, abin da aka yi an yi adalci. Wane muna wa ɗan liti ba ɗaya ba biyu ba. Kafin kira zan kira shi wannan gaisuwa mutunci ce, in kira shi wannan ya gida ya iyali ya kwana biya lokaci, saboda ba lokaci ba kowane lokaci ma nake fitowa wai in zo ni dan bai yanzu bata ga ba wai na damu da ita ba ne ko wani ko ba ka ba ne ka gane. Yawa duk me yake so mi mai bari in ga ma gaskiya abin da baka sani ba. Duk ƙungiyoyin Najeriya yan dambe ba wanda ake ba respect irin shi, in akwai shi kuma a gaya ma. Eh, to misali ai mu ba muke da kanmu magana da kake cewa Nigeria Sports Council shi ne jagoran mu.
Eh, ya ce da yayi muku yanzu ya gaji.
Kamar ya
Da yayi irin wannan in ka samu matsala zai je ma'aikatar wasanni ko ya je banki ya kamar yadda ya ce yayi maka takardun makaranta da sauransu da sauransu.
Ya yi mata takardun makaranta, ta ya yi mata takardun makaranta.
Da haka ya ce ai.
Haka ya ce, to ya dai faɗa ne dan wani yanke kanshi. Ni zai gaya ma ya mata takardun makaranta. 2009 2009 na gama firamare.
Bai maka takardu ba, a kai takardun makaranta lokacin da aka ɗauke ku ba?
Eh?
Ba a kai takardun makaranta lokacin da aka ɗauke ku ba?
A mu bai kira duka, na gaya ma duk yan damben da ka sani yayin magana. Bai ce kowa kawo takardun makarantar shi ba. Wanda yake me nan wanda yake mai interview yanzu shi ke ƙara wayar da shi. Ka gane? Yake gaya mai abubuwan da zai faɗa akan mai kaza kaza, ka gane? Ai ni da ka gani ka san ko ban yi sakandare ba, ai na yi firamare, ka ga na gode ma Allah, amma na yi sakandare na yi firamare, alhamdulillah. Duk abin da ka sani na karatun Hausa zan iya kai ka, zan iya kai kaina inda ban kai kaina zan iya ce maka kaina. Eh, ai ba jahili ba ne ne.
Haka ne.
Yawwa.
To yanzu dan Aliyu, wannan turka-turka kamar yadda muka faɗa, na san turka-turka ce wanda ina magana albashi. Albashinka da baka gani ba na wata 2. To idan wannan albashi yanzu ya gyaru, aka ce yanzu ka zo ka ga albashinka na wata 2, misali nake baka, aka ce ka zo ka ga albashinka na wata 2, yanzu zaka je jihar Kano kamar yadda kace aka a bayaninsa ya ce ba ka training ma a jihar Kano.
Kamar ya?
Eh, baka training.
Amma kuma don abin da ake so in yi in naje kuma ina yi. Eh?
To yanzu in albashinka da zaka je Kano ka ci gaba da training ko kuma dai
Ai bari in gaya ma, tun da wannan abu ma ya fara faruwa da wannan cece kuce ɗin nan. Ka gane? Dan bari ba ita aka haifan ba. Ni ma ra'ayi yanzu na sa kaina. Ko ba gaskiya ba? Eh? Kuma har yanzu duk wanda yake ganin zai iya haɗa ni da shi akan nan, ina jira. Ni ɗan nan ne. Kuma ba cewa ina zai dama ba, amma akwai lokaci.
Haka.
Ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Saboda abin da ke tsayari ko an je feso ɗin ba lallai ba ne iya cin wani abu. Allah ƙarya ne. Ai ba shi ba ne Allah. Nawa aka ce da su gaban shi ɗin ba ci ba, sai ni Allah ya ba. Eh? Ya sanar da zai mutu ma kenan. Eh? To abin da nake son ka gane, wannan festival da a biya ni da kada a biya ni, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. In daga yau an ce an yi darajar ɗin, ai an yi clearing ɗina, ban ƙara abin nan, alhamdulillah. Wancan kuɗin da a baya da kar a ba da ba, da a bada da kar a ba da zai can. Alhamdulillah, ni na gode ma Allah dan abin da nake na samu ba wai da wannan iya albashin dogara ba. Ka gane? Yawwa, amma duk abin da ke kwanto wai kamar wani zai ziga.
Akwai wani korafi da dan Aliyu da kace kana kiran ƙungiyoyin dambe. Ya ce wannan ba magana ce ta ƙungiyoyin dambe ba. Magana ce ta gwamnati, gwamnati ba ta wasa, ba a yi mata wasa. Ka yi kira ka ce ƙungiyoyin dambe su shigo sa baki. Ka fahimci magana?
Ina fahimtar magana. To gwamnati
Ya ce wannan ba magana ce ta ƙungiyoyin dambe ba.
Okay.
Eh.
Ta gwamnati.
Eh.
To ai shi ma ba kai kanshi aka ba, kai shi aka ko ga gwamnatin. Kuma yanzu a gwamnatin ai akwai wanda bai iya shiga, dole sai an mai jagora. Ko ba haka ba ne ba? Shi ma yana magana gwamnati. Akwai a cikin kanan ma shi ma bai san wani gurin ba sai an kai shi. Ko ba gaskiya ma? Ai da ma akwai inda kai ba za ka yanka wasu an kai ka. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Kuma mu har yanzu hidare ba za mu ci, mu za mu har yanzu mu hidare ba. Ba mu hidare ba za mu ci wani abu a cikin gwamnati ba.
Dan Aliyu dan Shago. Yanzu
Eh.
a lokaci na hararan mu. Me bayanin ka na ƙarshe game da wannan turka-turka? Bayanin ka na ƙarshe game da wannan turka-turka na magana albashin ka da kuma shi magana da shi Mamman Bashir Ɗanliti yayi na rashin jin daɗin bayaninka da kai.
Wai da yake cewa wai bana tarbiyya, a duk wanda ce bana tarbiyya ƙarya ne, ya faɗa ne don ra'ayin bakin shi. Yawwa, ni rashin tarbiyya ta in ba kai man ba ni ma ba zan ma ba, amma in kai man zan ma. Abin da nake magana, yanda wannan abin ya faru da ni matsala, yan dambe ba su yi wani ce wani abu ba, kuma misali da ce ƙungiyoyi ba wani abin nan ba, komi lokaci ne. Nan yanzu ma tare a kwana a tashi, ko ban mutu ba, da rabu samawa ta sai an yi wani cikin yan damben da ake biya yanzu haka. Ko ba gaskiya ba? Suna da dama. A alƙanan Bello ba yan sanda a wancan ɗan manzon Ramadan suna da dama. Misali wa'ancan wanda yake magana su doki su Shamsu su waye, su ma don haka ya musu sa lamba ta isa ga don haka ya musu yayi abin ɗinsu. A gane? To su ma wa'annan da suke ciki, na rantse sakin da ke busa mallan washi sai an masu confirm, sai an yi. Yawwa. Ni dan dutsen ma ne cikakke, haihuwar dan dutsen ma ne cikakken, baka tsine ne ni. Duk inda daga inda ka shigo area Katsina ka ce dan Aliyu, ko kuma ka ce kai suna na mako mu daga da ka zo ko a makaranta da ka ce Aliyu Yusuf. Eh, da ka ce gidan Aliyu Yusuf a dutsen ma, in ka je ka ce ina gidan Alhaji Hali, za a kawo ka gidanmu. Alhaji Hali mai wake ba ɓoye ba ne ba ne, dan dutsen ma ne cikakke.
To masu kallo,
Yawwa.
Kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan. Mamman Bashir Ɗanliti, na san ka saurari wannan batu, kuma kamar yadda kake cewa an ci mutuncinka, babu cin mutunci ga wannan batu, tunda shi wannan aiki shine idan mutum yana da ƙorafi ya kawo wajen ɗan jarida, ɗan jarida tattauna da shi.
Kai ba an ce ba ɗan jarida ba ne kai. Ya ce ka san ya ce ka
To ni dai ko ka kira ɗan jarida ko in ka je jihar Kaduna ka tambaya ɗan jarida ne ko ba ɗan jarida ba ne, duniyar za ta gaya maka. Sannan zan iya gaya maka kafofin da ne aiki, ko ka kira ɗan jarida ko ka kira ba ɗan jarida ba, ba kai nake wa aiki ba, kuma ba kai zaka koya min aiki ba. Aiki na nake kamar yadda na sani, kamar yadda na koya. Ko ka zage ni ko ka yabe ni, wannan bai dame ni ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.